Kika rubuta kuma ki tura wani, wai shi producer ya sayi me? Ni a saida mani mana ina so. Kanta ta ringa ɗagowa a hankali a yadda take ɗin nan ta sauke saman fuskarsa, sai wani ciccijewa yake yana kallon ta ya ce, "Eh, haka ne, bana so." Kikifta ido ta yi tana kallon sa tana narkar da fuskarta, a hankali ta ce, "Kana nufin rubutun waƙar?" Kai ya gyaɗa mata yana shan mur, hakan ya sa ta sake kallon idanuwansa da ke limshe, a hankali ta ce, "Ba na rerawa yanzu fa. Yayanmu, rubuta kawai nake, ni sai na ba su, ana son waƙoƙin ne sosai shi yasa." Bakin nata da ta shagwaɓe yake kallo kafin ya shiga tafiya da ita a jikinsa. Ya nufi wajen doguwar kujerar nan a hankali. Ya zauna da ita kafin ya je ɗauko abincin da aka kawo musu ya zuba a plate. Ya ƙaraso wajen da take zaune ya zauna da cokali ɗaya tak. A cikin hankali ya yi bismillah yana faɗin eh. Idanuwanta ta lamshe tana jin yadda zuciyarta ke barbakewa. Haka kuma tsigar jikinta tashi take ba ji ba gani, sannan tana kallon fuskarsa. A hankali ta rinƙa amsar abincin idan ya bata a spoon ɗin, shi ma sai ya saka a bakin shi ga kallonta da yake cika yi wanda ke ƙara narkar da komai na jikinta, har suka yi suka gama sannan ya zauna a nan ya sake shashantar da maganar fitarta. Wanda sai da ta ringa neman Allah ya rufa mata asiri kan zuciyarta ta tsaya da irin zafafan al'amarin baƙon rayuwarta. Da wannan tafasuwar jini da tunani yau take saman gado ɗaya da yayansu a kwana na huɗu da tarewar ta ɓangarensa, wanda a kwanakin nan sam yayansu baya zuwa wajen aiki, haka kuma ƙirƙiri ya cusa mata jin kunyar zuwa ɓangaren mama. Kwana kusa yakan ɗauko Baby Topic ya kawo, da zarar ya ɗan jima mama za ta turo a ɗaukar mata abinta. Malika kuwa rabanta da su tun da aka yi da ita ta rungume Rehab ɗin a wancan lokacin. Suna can sun daka mata garinta sun tankaɗe shi har ya fara nukusa bata zo ba. Har zuwa yau kuma takan wayi gari ta samu abinci ya ajiye. Dukan yadda mama za ta yi don ta saki jikinta shine take yi. Dukan gudunmawar rayuwa tana samu daga wajen maman, domin inna ke zuwa da abubuwa a shaƙe ta saka ta shanyewa ta juya da su, waɗanda wani lokacin yana nan ake shigowa da su sai kawai a fuske, shi ma sai ya fuske ɗin a ransa yana ayyana wai a hakan suke son su ƙara mata, lallai ba su son zaman lafiya. Sharif bai taɓa buɗar bakinsa ya ce da Rehab yana son ta kai tsaye ba, amma dan dai ba wai baya son hakan ba ne, kawai dai baya son neman fitina ne. Idan wa ba wannan ba, ko makaho ne ya shafa irin kular da take samu a wajensa zai tabbatar da akwai maganar so a ciki. Ɓangaren ta kuwa kasalar jiki da ta ƙwaƙwalwa na sake samunta, tana fama da damuwar irin yadda ya saba mata da jikinsa. Tun abin ya shiga da ya shiga tsakaninsu kuwa wani bai sake shiga ba, amma jikinta da leɓenta har sun gama sabawa da tare da shi. Ta rasa me yake damun da Ustaz Akaramakallahu Sharifi, ta rasa me haka yake damunta da shi. Sannan maganar waƙa ta yi mamaki da bai ɗaga maganar ba tun da ya ɗan nuna baya so. Ta rasa me yasa ta kasance mai yi masa biyayya a dukkan abin da ya nuna baya so. Sarai ta fahimci idan suka zo kwanciya yakan ɗan so nesanta kanshi da ita, ita kuma ga mamakinta sai ta samu kanta da shige masa. Hakan ke haddasa masa zafin jiki kuma ya kwana yana sauke ajiyar zuciya.
Hakan ce ta kasance a yanzu ma kusan ƙarfe 1n dare da suke liƙe da juna. Ajiyar zuciya yake saukewa hannunsa a jikinta. Jikinsa ya ɗauki ɗumi ainihin haka ma idanuwansa. A hankali ya juyo da ita ɓangarensa yana kallon fuskarta domin da ɗan haske a ɗakin kuma suna ‘yar hira ce jefi-jefi. Muryarsa can ciki ya ce ciki na ciwo yake kuma mararta ta yi zafi sosai. A hankali ta lumshe idanuwanta domin ta san abin da yake damun shi. Ta ƙi nuna masa komai ne idan gani take ba su yi shaƙuwar da har hakan zai faru ba. Hannunta ta kai wajen cikinsa da ke lafiye ba zato ba tsammani ta ɗora a kan cikin nasa. Tana yi mai addu'a. Hakan ya saka shi rintsa idanuwansa da ɗan ƙarfi yana sauke ajiyar zuciya. Suna cikin wani hali ne na soyayya a wannan lokacin wayarsa ta ɗauki kuka. Su dukansu hankalinsu sai da ya tashi don ganin kira irin wannan lokacin kowaye ba lafiya ba. Nufar wayar ya haka kuma yana waiwayenta ganin tana daidaita kayan jikinta. Sunan da ke saman sikirin ɗin wayar ne suka ƙura wa ido a tare kafin su ɗago su kalli juna ba tare da sun furta wa juna kalma ɗaya ba har wayar ta tsinke. Dukan da ƙirjinta ke yi a duban lambar ya saka ta fara jan ɗan numfashinta da ɗan gaggawa kaɗan haka daidai "My wife" aka rubuta. Ta sake shigowa da wani kiran bayan wancan ya katse. Abin mamaki da kunya shi Sharif duk girmansa kira na matarsa a gaban Riyab sai ya fara jin ɗarɗin ɗagawa. Sai dai ba zai iya tsallake ɗagawar ba duk da time ɗin da ta kiran ko yaya ne ya san ba lafiya ba. Ɗan murmushi yaƙe ta saki ta juya ta nufi bayi don ba shi damar ɗagawar. Tana shiga bayan ya ɗaga da sallama a bakinsa ƙasa-ƙasa sosai. Kukan da take yi muryarta a shaƙe ya saka shi zama a hankali. Saman kujerar miro ɗin yana ɗan dafe gaban goshinsa yana sauraron ta. Riyab na shiga bayi ita ma da sauri gaban madubi ta je ta tsaya tana ƙara jan rigarta tana rufe ƙirjinta tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ta karanto addu'o'i, me yake damuna ne? Ya Allah, me yake damuna? Ta ƙarashe tana ɗora kanta a jikin abin saman bayan hannunta. A hankali ta fashe da kuka tana hana kanta fitowarsa waje don bata san kukan me yake yi ba. Don bata san kukan me take yi ba a daidai wannan lokaci. Abin kamar da wasa sai da ta ci kukan da sai da ta fara jin kanta ana sarawa. Sannan ta kunna ruwa da sauri ta wanke fuskarta da sabulu tana fyace hancinta sosai sannan ta bari ta nutsu ta rage sauke ajiyar zuciyar da take yi. Tana auna irin lokacin da ta ɗauka a bayin a ƙasan zuciyarta cike da tunanin irin lokacin da ta ɗauka tana shirme a kan shirmen da bata san wani shirme ne ke damun ƙwaƙwalwarta ba. A hankali ta buɗe ta fito don a tunaninta ya gama wayar, ai don aƙalla ta fi minti 10 a bayin nan ba. Sai dai tana fitowa ta ji hankalinta ya fara tashi a da gasken gaske domin a zaune ta same shi a saman kujerar nan gaban goshinsa a dafe. Da alamu har yanzu wayar yake yi da matarsa. Har ga Allah ranta idan ya yi dubu sai da ya ɓaci. Ta san za a rina ni. Dama ta san da irin wannan lokacin da irin ƙalubalen nan. Abin da ta yi tunani da shi ne kasancewarsa mai ilimi ba zai yi sakaci soyayyar matarsa ta saka shi aikata mata ire-iren haka ba. Ko me a yanzu ba a gidan take ba kuma a irin lokaci ne idan tana da hankali dukan magidancin da ke tare da matarsa in dai da halin buƙata a tare da shi to fa lokaci ne suke kaɗaicewa kawunansu. Sai ga shi Sharif ya ɗauki wayar soyayya bayan shi ya nesanta kansa da matar so ɗin.
Yanzu yake mata kiran tsakiyar dare da mace. Matarsa ɗin nan ta ce matarsa. Ta ce ba matarsa ba, Allah ya sa hancinsa ce, ba za ta lamunci wannan cin fuska ba. Idan tunanin da take a wajensa da kuma samun kiraye-kirayen matarsa a tsakiyar dare ya june, gaskiya cin fuskar zai mata yawa. Bayan ta rufo ta ƙarasa wajen gadon, hijab ɗin ta fari da suka yi nafila kafin su kwanta ta ɗaga ta buɗe ta zara ta miƙa hannunta ta ɗauki carbinta da haɗe da ya da jikinsa ne ya sake shi ita ga daɗi miji. Bata kuma kallon ɓangarensa ba ta kama hanyarta ta buɗe ɗakin ta fice, wanda ficewar ta ya ankarar da shi cewar ta fito. Hakan ya sa da ɗan sauri ya furta, "Nihad, kin san dokokina, shine kika kira na irin wannan lokacin da nake tare da iyalina. Kika haɗa ni da girman Allah da soyayyar fiyayyen halitta kan na saurare ki. Kin ga lokaci kuwa ya yake so na miki ne, ni daga nan me yake so da ni ne?" Muryar tana rawa ta ce, "Sharif abban Ummi, ka yafe min, don girman Allah ka yafe min. Ummanmu abbanmu ya sake ta, Sharif ya sake ta fa. Sharif ba ta da lafiya domin ummanmu ta samu nutsuwar zuciyarta ne da ta zauna a matsayin matar abbanmu. Tunda hakan ta faru gaba ɗaya ta rikice kamar ba ita ba, ba ta ci ba ta sha. Sharif, Naila ba mu da labarin ta ma. Sharif, ba waya a hannayenmu. Ko yanzu da ƙyar na samu aka je aka ɗauko min ƙaramar waya ta ɗakin abbanmu don na faɗa maka ka taimake mu ko za ka ba abbanmu haƙuri ya mai da ummanmu, sannan ni ma ka yafe min na koma ɗakina. Sharif, ka bar ni na dawo ɗakina ko don Ummi. Sharif, don soyayyarka da fiyayyen halitta ka duba halin da muke ciki ni da mahaifiyata, ka tallafa mana. Sharif, ba mu da gatan komai. Uwa uba banda gorance-gorance babu abin da muke fuskanta a gidan nan. Sharif, a wahalce muke sosai. Don Allah ni ma iyalinka ce, ka dubi lamarina. Ba zan kuma maimaita irin abin da na aikata ba. Ba zan kuma zama rashin hankali irin wanda ne ba. Gaba ɗaya hankalinsa ƙara tashi yake har wata 'yar zufa ke ɗan tarar masa a kan shi. Ya rasa gane fitar da me yake nufi. Haka kuma ga wata daga nan ta gama ɗaɗɗaure masa jijiyoyin jikinsa. Muryarsa sanye ya ce, "Ni da yanzu a'a sati ɗaya da kwana ɗaya ko biyu kina son ki ce min har kin gane rayuwa? Ni kin gani bana tunanin nutsuwar da na samu za ta iya haɗuwa da rikici irin naki. Ban taɓa tunanin za ki ringa aikata abin da yake aikatawa ba." Wani kukan ta rushe da shi, ita dai burin ta ya yarda da ita ya dawo da ita ɗakinta domin huƙubar da take ciki ita kaɗai ta sani. Hakan ba yana nufin wani abu a kishin Riyab ya ragu a cikin zuciyarta ba, kuma hakan ba yana nufin idan ta dawo ɗakinta ba za ta yi kishi da Rihab ba. Rihab kishiyarta ce, da ita da duk wani da zai raɓar mata miji, sai dai ita da kanta a yanzu za ta kiyaye abin da ta aikata ɗin nan domin ba ta fatan sake ganin abin da ta gani ganin idonta na Sharifai ba. Muryar tana rawa ta ce, "Kai ɗin fa mai tausayi ne, mai tallafi ne, ka yafe mini mana, ka fa san girma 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 ka fa san girman yafiya, balle kai da kake koyi da mai haƙuri da yafiya. Ka yafe min na da ɗakina na rungume ‘yata. Sharif, ka kamanta yafe min sannan ka maida mama na ɗakinta." Ganin har ƙarfe 2 ce za ta yi a hankali ya ce, "Ni zan kira ki zuwa gobe insha Allah. Kar ki kiraye ni, ki bari zan kira ki da kaina." Daga haka ya kashe kira. Hakan ya sa ta yi kasake da wayar a ta cike da tausayin kanta da mamakin dama za ta ga irin ranar nan da magana da mutumin da yake mata arha da saurin gani zai zama mata ceto. Kashewa ya yi fa, kashewa ya yi. Shin saboda Rehab ne? Anya kuwa kokawarsu da Rehab za ta taɓa ƙarewa? Ta aure ƙanin mijinta ta haihu da shi, ya rasu ta aure mata miji har yana kiranta iyalin shi. Ajiyar zuciya ta ringa saukewa ta Ta raba kusa da mahaifiyarta ta kwanta tana neman bacci don a gajiye take da zaman waje ɗayan nan sosai. Gashi mamansa sai kuka ba ta yin komai domin da ta kwatanta tarar abansu ya yanke ɗanyen hukuncin cewa idan ta kuma tarbarsa a hanyarsa ta shiga ko ta fita zai idasa tsinke sauran igiyoyin ta biyu sai ya yi waje da ita.